إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a ne, daren 5 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447 daidai, wanda ya daidai da 21 ga watan 5 shekara ta 2026. Wannan kuma in Allah da shi ne ƙasar na 715 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafin albarka na Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani, Allah ya ji kanshi da rahama, ya assasa ba dan kuma sai dan da'awar salafiya. Allah ya shige mishi ga Allah ya da nufin malam. In kuma Allah ka shige mana gaba ka samu kare lafiya. Muna cikin kitabus saumi, a babu wujubil kaffarati ala man jama ahlahu fi nahari Ramadana. Babin da ke bayanin wajabcin kafara ga duk mutumin da ya sadu da iyalansa a wato yini na wata Ramadan. Mun kanta hadisai da yawa a ciki. A jiya mun kwana hadisin da malace qala haddathana Abdu Humayd ibn Humayd. Ya ga mutane da ce qala haddathana Muhammad bin Rumh ko malace qala haddathana Muhammad bin Rumh ibn Muhajir qala akhbarana Layth an Yahya bin Sa'id ana Abdurrahman bin Qasim an Muhammad bin Ja'far bin Zubair ana Abbad bin Abdullah bin Zubair عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فقال: احترقت يا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لما؟ قال: وطئت امرأتي في رمضان نهارا. قال: تصدق تصدق. قال: ما عندي شيء. فأمره أن يجلس، فجاءه عرقان فيهما طعام، فأمره رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يتصدق به. Wannan dai an samu daga Muhammad ibn Rumhin ibn al-Muhajir, shi kuma ya ce Lais dan Sa'ad ya bashi hadisi daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari, daga Abrahaman ibn Qasim, wato jikan sayyidina Abubakar kenan, an Muhammad bin Ja'far, daga Muhammad dan Ja'far dan Ibn Zubair, an Abbad bin Abdullah bin Zubair, an Aisha radhiyallahu anha, daga Nana Aisha Allah ƙara mata yadda, annaha qalat, Nana Aisha Allah ƙara mata yadda ta ce: ja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, fa qala, sai ya ce: ihtaraktu ya ihtaraktu. Sai mutum ya ce ya ƙone, ya babbake. Kun fahimta? Ya ƙone, ya babbake. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce da shi: lima, me yasa ka ƙone ka babbake? Qala: wadi'tum ra'ati fi ramadana nahara. Yace ya sadu da matarsa a watan Ramadan da rana tsaka. Kun fahimci wannan abu? Matar shi ce wannan fa, ba fa karo bace. Ya sadu ta a rana tsaka. Amma saboda imanin sahabbai, ku ji irin yadda yake kallon abin cewa ya riga ya ƙone ya babbake.
Ya shiga uku, ya lalace. To haka magabata suke da girmama zunubi. Idan sun yi suna ganin abun babba ne. Kun fahimta? Mutum kamar da ga muku jiya, wani lokacin zunubi a cikinsu ma yakan haifar masu da wata ɗaukaka, dan yana haifar masu da wata irin tuba da natsuwa da kanwa ga Allah, wanda wani lokacin ɗa'a ba ta haifar masa da irin wannan abun. Shi ne wanda suke cewa zunubin da ya haifar da tuba da komawa Allah da ƙofa ga Allah maɗaukacin sarki ya fi ɗa'a da ta sa girman kai da jiji da kai. Ina ganin kuma kowa zai iya fahimta. Yanzu wani saboda shi ya haddace Qur'ani, ba ka gani, ba na ce duk ma da Qur'ani ka ga ka kalle su da wannan kamannin ba ne, amma wani saboda ya haddace Qur'ani sai ya ringa kallon mutane uku, kallon uku kwabo. To me amfanin hadda da yi wannan ma tukuna? Ko sallama wani ma ba zai iya mutane mai kyau ba, in ma sun mai sallama kuma da ƙyar zai amsa. Ni akwai sanda an kawo min ƙararrakin waɗansu akan irin haka ɗin. To yanzu kaga shi wannan ɗa'a madadin ta haifar masa mene? Jin tsoron Allah, ƙanƙan da kai da Allah, tawadu'u. Tawadu ya zama akwai tawadu a tare da shi. Kun fahimta? Amma sai ta haifar mai da mene? Hasani ba na son ƙararan ta yawa ne, abashi yawa. An fahimci abin ko? Sai ya haifar mai da jiji da kai. To kaga wannan ɗa'a da ta samu na hadda Qur'ani, to wannan ta zama mai matsala. Ina fatan fahimta. Sai dai a fatan wata ran ya gane wannan ɗabi'a ba ɗabi'a ce ta mahaddata Qur'ani ba. Shi yasa al-Imam al-Ajuri wata littafi guda, Adabu Hamalatil Qur'an. In kai Alaramma ne ko kana ƙoƙarin haddace Qur'ani, ka je ka nemi wannan littafi, Adabu Hamalatil Qur'an, ladaba na mutumin da yake mahaddacin Alƙur'ani. Ka je ka ga yaya mahaddata Qur'ani suke. Ina fatan fahimci wannan abun. Ba mutane mutanen banza wanda mutane ke gundura da su ba. Jama'a, kun kuma ci wani abun ko? To ba wai su kaɗai ba. Sau da mutum zai kwana yana sallah, sai ya fito cikin gari yana jin shi wani abu ne na daban fa. Eh, duk sanda mutum ya da'a yana jin canji a jikinsa, amma kar ta sa maka mene? Girman kai. Jin canji da jin ƙarin kusanci ga Allah ba shi ake maka ba. Duk da duk wanda ya da'a ga Allah ya kaza ya kaza, ai zai faranta masa rai, zaka ji daɗi. Sai ka samu kuɗi, sai ka je ka kyautata mahaifiyarka, ka kyautata innaka, ka kyautata gwaggwanka, ka dubo abokin babanka, kai mai alheri, ai dole zaka ji daɗin wannan lamari kai ma. In ko baka ji daɗi ba, kaga imanin ma bai shiga cikin ka sosai ba. To ba wannan ake nufi ba, amma da'a ce kai abin kirki kuma sai yasa kana jin kai yanzu ai ku ne kaza kaza. Allah kyauta da wata asara za ta faɗo gabanka, sai ka fata wai ya akai kai kana bin Allah abu kaza yake faruwa da kai. Ana samun irin wannan abu. Eh, wai kai kana bin Allah, ya za a kake samun matsaloli a cikin kaza, kake samun matsaloli a cikin kaza? Wanda yana ga cin su'uz zanni billahi, mummunan laifi ne. Yazunnuna billahi ghayra al-haqq dhanna al-jahiliyya, yaquluna law kana la min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, qul fadra'u an anfusikum al-maut. Allah sa kun bace wannan abu. Ya kamata kai dan wadan kai musulmi ka sani cewa din da kake Allah da'a, duk biyar da ka Allah baka kai annabawa ba. Haka ne? To annabawa ana jarabta su ko ba a jarabta su? Eh, to jarabta sai ba su da matsayi a wajen Allah ne? Yana ba su da matsayi a wajen Allah ba, jarabta su da yake. To amma kai dan kana wata sallah, dan kana wani zikiri, dan kana hadda Qur'ani, sai kana ganin irin ku bai kamata irin matsaloli kaza na faruwa da su ba. Wannan ga cin mummunan zato wanda bai kamata musulmi wa Allah madaukakin sarki ba. Kuma galiban abin da ke haifar da wannan gaskiya har da jahilci. Har da jahilci gaskiya, saboda jahiltar addini. Yau kuma ci wani abun ko? Da haka da'a tana sa mutum tsoron Allah ne, tana sa kaza. Duk wata jarabawa da Allah zai maka, idan har kana da imani, takan zama ɗaukaka ne a wajenka. Haka Annabi sallallahu Alaihi wa sallam ya faɗa. Zaka kuma nassoshi na Qur'ani suka nuna haka din cewa jaraba sai an jarraba musulmi, kamar da Allah ya ce wala nabluwannakum ko atana almal mujahidin minkum was-sabiri wa nabluwa akhbarakum wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wa Bashir sabirin. Su ake ga ka sahabbai ake ga haka da mu'mini mu yanzu gaba ɗaya cewa sai Allah ya jarraba mu. Dole sai Allah ya test ɗinka tukuna sannan a gaya za ka yi. Kuma ci abu? Yawwa. Inda za gane haka, Annabi Muhammad shine sayyidul anbiya'i, ko ba haka ba? Amma kakka manta duk abin da yake fa sai da aka wulaƙanta shi. Yanzu mutumin da ya je faɗi gaban Allah yana sujuda, aka ɗauko kashin ko mahaifa da ta ɓarɓe aka yarɓa mai, ba wulaƙanci ba ne wannan? Kuma da aka yarɓa mai aka koma ana dariya ƙyal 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 ƙyal. Kafirai ne kuma suka yi mai haka. Kun fahimci wannan abun? To manzo Allah ya ɗanɗana wannan abun. Kai mai da aka fahimci wannan karatun da ke ba san ka kai ustazu da kake so ka fito kai da awa wata ran, ka fahimci wannan lamari fa za ka iya fuskanta a wulaƙanta ka, a rena ka, duk a cikin samara na da'awa ne ai. Wato duk sakamako ne na abin da ka ɗauko za ka yi. An taɓa shaƙe wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sai da rigar shi ta mene ta shaida a wuyansa a garin Makka ɗin. Ya fita ya je Ɗa'ifa ya nemo sassauci, can ma me ya faru? Me ya faru a Ɗa'ifa? Ba fa fasa mai kai kai ba? Har jini ya zuba a cikin mene? A cikin takalminsa? Wata sabuwa kuma ya ce zai dawo garin Makka, suka ce ba zai shigo ba kuma. Don Allah ya mutum zai da rayuwar shi a haka. Ina fata an fahimci wannan abun. Yana ji yana gani kuma da ƙyar ya shiga alfarma wani kafiri, kafiri ne ya zo shigar da shi fa. Ya ce wa zan ne, waye zai mun alfarma ya kai ni cikin garin Makka? Duk irin waɗannan abubuwa na cikin da'awa, na rayuwa, na jarabawa nan zai iya samun ka. Wannan bai nuna baka akan gaskiya ba, bai nuna ibadarka Allah bai amsa ba, bai nuna abin da kake na harkar addini ko kuma su kyautatawa wai Allah bai so ko kuma baka da matsayi ne a wajen shi ba. A haka sunna take. Sannan a ƙarshe Allah zai baka haƙiba mai kyau. Kun fahimci wannan abu? Ina ba ku labarin wannan da'awar da muka fara da da'awar salafiya da Malam Albani ya karantar da mu a nan garin da kuma ta yaɗu. Dan da'awar salafiya a bakin Malam Albani ta yaɗu a ƙasar nan. Wanda ya so wanda bai so ba haka ce, wannan shi ne a haƙiƙanin magana. Dan wasu ba sa son a faɗi haka. Mun yi lokacin da da'awar 'yan izala koran mu suke. Kora. Mun zo a kwaso mana, muna da makarantar islamiyya, a kwaso kujerunmu da har da littafai da kwanda a fito waje mu san da za mu yi. Har takarda an taɓa rubuta ka a ƙara gano a masallacin izala, an gama duk abin da ya faru shi mun ka jiya. Ina fatan fahimci wannan abin. Ba da ba a yi ba, nan mu je mu kama nan wajen a tsangwama. Ai sai a ce ai 'yan salafiya ne, 'yan salafiya ne. Har wani ma malami rubutu yi, wai ya rubuta littafi sunan shi Salafiya Wacce. Ina fatan fahimta, wai salafiya wacce. To ba abin da ba ba. To amma ka duba inda Allah ya kawo kyakkyawan ƙarshe. Ina fa ku duba irin wannan abu da Allah ya mallaka mana. Ka duba wannan masallaci mai kyakkyawan gini. Ina fatan fahimta, da komai da komai, ga makarantu, ga waje kaza inda za mu zauna makarantar ma inda yana yawa yayi mana yawa ma yanzu. Haka ne ko ba haka ba? Ko benaye za mu ɗora a nan a ci gaba da yi. To shi ne al'aƙiba ƙarshe sai zama naka ne mai kyau. Sai da ya koma zuwa kowa yana mene? Yana sa danganta shi da salafiya, danganta shi da Malam Albani. Da kuwa iyaye danna yara suke, kakkuje Albanin nan, kakkaje, jahili ne, wani yaro ne, kakkafe hana yara ake, haka matasa ake yi. Wallahi akwai waɗanda, to ga ɗaya ma a gabana, akwai waɗanda ake hana su zuwa su ma ce kak ku sake ku je, yana faɗa da izala ne, bai san izala, yana faɗa da fiƙihu. Na fatan fahimta. To amma yanzu kowa ma na Albani ma ya zama na kowa, da masu mai waliyi ma da masu kaza da kaza. Allah sa kun fahimta.
A wannan maganganu akwai fa'idoji da yawa nake so ku gane. Daga ciki shine ku matasa da kuke sha'awar harkar addini, to ku fahimci da yanayin abu yake. Malam, kaka kulle mu da Allah, ka bar shi tunda ruwa ba shigowa yake ba. Ina fatan fahimta. Kada ku je ku ka ɗauka cewa da ka fara shikenan za a samu sakamako. Wataƙila sai an kulle ka wajen sau biyar ma wata ran. To wannan kai sa ka fasa. Wallahi in dai dan Allah kake, sai Allah ya baka nasara cikin abin da kake. Kun fahimci wannan abin ko? Sannan kada ka taɓa ɗauka kai da kake harkoki na addini cewa wai Allah ba zai jarraba ka ba. Yana jarraba ka ne. Annabi ya ce ashaddun nasi bala'an, wanda ya fi kowa shan bala'i a cikin mutane, sai ce mene? Al'anbiya'u, annabawa su suka fi kowa kasan kashi na bala'i. Sannan ce mene? Fal amsalu fal amsal fal amsal, sai wanda yake kusa da su, sai na kusa da su, gwargwadon imanin ka, gwargwadon irin jaraba da Allah zai maka. In kaga jaraba ta zo da ƙarfi, to gwargwadon imanin ka ne. Wani ko da an taɓa shi rugujewa zai yi. Ina fata mun fahimci wannan abu. Da haka da'a ba daidai ba ne ta zama dalilin ka na ɗagawa da yi wa Allah mummunan tunani. Ina fatan fahimci wannan abun. To shine malam ke cewa yin da'a da ta haifar da mummunan tunani ko ɗagawa, to gara saɓan Allahn da ya haifar da tuba, tubar da ta ba da gyara mai kyau. Ina fatan fahimta. Ba ana ce maka je ka ringa saɓan Allah ba ne. Ai wanda yake saɓo saɓo saɓo, wannan shi kuma matsalar shi daban. A'a, wane yayi saɓo ne, yanzu wannan ya je ya keta dokar Allah ne. Da rana tsaka je faɗa matar shi. Matar shi ba karuwa ba fa, ba wai budurwa ko ƴar wani je faɗa ba, zine ba, matar shi. Allah sa kuna ga abin da nake nufi. Yanzu wannan inda zine, wataƙila sai ya rataye kanshi ma saboda jin damuwa kenan. A yanzu matar shi ce ta halas fa ya faɗa, amma yake ganin shi duniya nan shi kenan ya shiga ku ya lalace. Ihtaraktu ya Rasulullah, ya ce wai ya ƙone ma. Ina fatan fahimta. To mutumin ko da yake sako ba tuba yake ba, shi wannan yayi nadama ne ta kawo shi. Kamar wancan imratul gamidiyya da ta je ta zina, ta zo ta ga manzon Allah, nadama ta yi, ta zo ce manzon Allah ga abin da ya faru. Annabi ya ƙoƙari ya kakkau da kai da ta ita fa sai an mata hukuncin Allah. Da wancan mutumi shi ma Ma'iz da sauran su da aka kama ɗin nan, duk tuba ce ta kawo su. Suna dama su gudu ma, suna dama su shiru ba a sani ba. Kai ka duba wannan mutumin da ya je ya zina da wata mata, ta fito da daddare, sai ihu, wani ya kawo gudunmawa, shi kuma wanda ya zina ya sa wando ya karce, sai ta kama wannan da ya kawo gudunmawa. Wannan shine taka sawun ɓarawo kenan. Ina ba ta fahimta. Akai akai ta ce wallahi shine. Ita kuma a wajenta wanda ta damƙa shi shine din, tunda dare ne. Aka zo aka bincike aka rasa ita ga yanzu ne take na haka, aka ce to shikenan, a taru gobe za a jefe shi. Aka taru za a jefe shi a ‘yan kallo. Dama Allah ce wal yashhad azabahuma da'ifatun. To ‘yan kallo sun zo, da'ifatun minal mu'minin sun zo. A cikin sa ashe akwai mai zina. Da ya ga tabbas za a kashe wanda ba ruwan shi, sai ce a dakata. Ce wallahi wannan ba shi zina, ce shi shi ne ya zinar, ya fa san kashe shi za a yi. Ina fatan fahimta. Yanzu wani wace irin tuba ce? Ina fatan fahimta. Da haka annabi ya saki duka sauran guda biyu. Kaga zunubin da ya haifar da tuba ake magana, amma zunubin da ya ƙara maka ɗagawa ba shi ake magana ba. Wataƙila wani har yanzu yana tutiya da zunubi, ba shi ake magana ba. Ai shi wallahi yanzu shi bai jin kunya uban kowa, bai jin tsoron uban kowa, shi kaza da kaza. Kamar yaran da ke ɗaukan zizina su ɗauka a bidiyo su yaɗa a duniya. Wannan matsala ce. Su matsalar irin waɗannan shine Allah yana ƙin amsa tubarsu ma. Tasaddaq. Annabi sai ya ce mashi to ka je kai sadaka mana, ma'ana kafara ko? Ka je kai kafara. Qala sai ce ma indi shay'un, ya ce baya da komai. Fa amarahu an yajlisa, sai annabi ya umarce shi ya zauna.
Faja'ahu araqani, ana haka ne sai aka samu sanho guda biyu. Aje an ce araqun ko sai ce huwa zambilu, to nan kuma sai araqani, dukkan su ma'anarsu guda ɗaya. Shine kuma sukan ce da shi almiktalu dai. Kun fahimta? Akan ce shi al'araqu, aka ce mene zambilu, shine ko mene almiktal. Yana da sunaye da yawa shi wannan ma'auni. Kawai ka dama ko ka ce da shi buhu buhu, ko ka ce da shi sanho, ko ka ce da shi mangala. Adda an san wayannan abun ko? Eh, yawwa. To sai ka kawai mazibi kamar na kaba haka, gashi nan an zo da shi guda biyu. Fihi ma ta'amun, akwai abinci a ciki. Fa amarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an yi tasaddaqa bi, sai manzon Allah ba shi umarnin cewa ya ɗauki wannan abinci da aka zo da shi je sadaka da shi, ma'ana ya je kafara da shi. Mun je da ta kaya a hadisan baya. قال حدثنا محمد بن مثنى قال أخبرنا أبو الوهاب الثقفي قال سمعت يحيى بن سعيد يقول أخبرني عبد الرحمن بن القاسم أن محمد بن جعفر ابن الزبير أخبره أن عباد بن ابن الزبير حدثه أنه سمع عائشة رضي الله عنها تقول: أتى رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فذكر الحديث، وليس في أول الحديث تصدق تصدق ولا قوله نهارا. Wannan hadisi da kamar muka ji Malam Muslim ya sake samo shi ta hanyar Muhammadu ibn Musanna da dai irin wancan ƙarshen hadisi da ya gabata. Ya ce wa shi Abbad dan Abdullah dan Zubair haddasa, ya ba shi hadisi, annahu sami'a Aisha radiyallahu anha, ya ji na Aisha Allah ƙara mata yadda, ta kulu tana cewa ata rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, fa zakara alhadisi, sai ambaci wannan hadisi din. Walaysa fi awwalil hadisi tasaddaq tasaddaq, amma a cikin hadisin a farkon sa ba cewa tasaddaq tasaddaq. Ai mun kan tarwayin baya can ba wannan kalma din. Wala qawluhu naharan, babu kuma faɗin naharan ɗin nan. Ma'ana wannan ziyada da aka samu a wancan gabata ta ƙara mu fito mana da yadda manzon Allah ya masa. Kuma a ruwan da makaranta ya ce wa qatu fi imra'a alamra'ati fi ramadana, to bai bayyana wani lokaci ba ne, sai yanzu aka bayan cewa a da rana tsaka ne. Allah samu dace. Malai ƙarshe qala haddathana Abu Tahir qala akhbarana ibn Wahab qala akhbarani Amr bin Harith anna Abdurrahman bin Qasim حدثه أن محمد بن جعفر بن الزبير حدثه أن عباد بن عبد الله بن الزبير حدثه أنه سمع عائشة زوج النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم تقول: أتى رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم في المسجد في رمضان فقال: يا رسول الله، احترقت احترقت. فسأله رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما شأنك؟ فقال: أصبت أهلي. قال: تصدق. فقال: والله يا نبي الله، ما لي شيء وما أقدر عليه. قال: اجلس. فجلس. فبينما هو على ذلك أقبل رجل يسوق حمارا عليه طعام، فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: أين المهترق آنفا؟ فقال الرجل، فقام الرجل، فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: تصدق بهذا. فقال: يا رسول الله، أغيرنا؟ فوالله إنا لجياع ما لنا شيء. قال: فكلوه. Wannan hadisi daga Abu Tahir, Imam Muslim ya samo shi, da kuma daga Ibn Wahab, daga Amru ibn Haris, daga Abraham ibn Qasim, ya ba da hadisi daga Muhammad dan Ja'far dan Abdullahi dan Zubair, ibn Zubair kai, Ja'far ibn Zubair, daga kuma Abbad ibn Abdullah dan Zubair, duk gidan Zubair din kenan. Haddathu ya ce annahu sami'a Aisha ta zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba shi hadisi cewa ya ji na Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta kulu tana cewa ata rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama fil masjidi, a cikin masallaci, fi Ramadan, a cikin watan Ramadan. Fa qala, sai ce, ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, ihtaraqtu, ihtaraqtu, ya ce ya ƙone, ya babbake. Fasalahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ma sha'anuka, to kai ko me ya kona kake da me sha'aninka da kake ganin ka babbake? Fa qala, ya ce asabtu ahli, ya ce ya sadu da iyalansa. Qala, ya ce tasaddaq, to kaje kai sadaka, kai kafara. Fa qala, sai ce wallahi ya nabiyallahi mali shay'un, ya ce wallahi ya man Allah, ban da komai, wa ma aqdiru alaikum, ba zan iya wannan sadakar da kace ba. Qala, sai ce ijlis, to zauna. Fajala, sai zauna. Wa bayyana ma huwa ala zalika, wannan mutum yana wannan halin kenan. Aqbala rajulun yasuqu himara, sai wani mutum ya fuskanto yana koro jakinsa. Alaihi ta'amu, akan jakin akwai abinci, kaga mangala din kenan ko. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ainal muhtariqu anifan, ina mutumin da ya ƙone ɗazu ɗin nan? Faqala, ba fa ƙone ta gaskiya ba, tunda kun san hadisin ko, dan wani yanki nan kuma sai ya ce ya ba labarin ba haka ba. Yawwa. Faqama ar-rajulu, sai mutum mai miƙe gyam. Faqala Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu in wanne malam ai kaga sai ya zazzage shi ma, irin wayannan shugaban da musu marasa imani, faɗa mai magana baka dama, ka san baka da komai, amma sai kaza ka iya kenan, ka iya saduwa da iyali amma baka iya kaza, baka iya maganganu. Amma manzon Allah ya ta'allaf, yana lallashin zukatan mutane, yana kallon abin da suke, yana ko yana wato kamar da Allah yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Azizun alaihi ma anittum, Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, wani manzo a tsakaninku ku mutane, ku Qurayshawa, ya zo muku da sako. Min anfusikum azizun alaihi ma anittum, duk abin da za ku sha wuya ku ce kash wayyo, to yana girma a zuciyar manzon Allah. Manzon Allah bai san abin da mu ce wayyo kai co. Shi sa muke cewa duk wata sunna da manzon Allah ya kawo, duk wani karatu da manzon Allah ya da shi, to babu kunci a cikin shi. In ka ce kai ba za ka iya ba, mu mun yadda za mu yi. In kai kaga abin ya maka girma, mu mun yadda, alhamdulillah, ba ma ganin nauyin wata sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu kai annabi ya ce a ringa sallah da takalmi, kai yanzu aka shigo kaga wannan sallah takalmi, sai ka fajin zuciyarka ta fara kunci, sai shaidan ya fara maka wahayi, to yanzu a sa masallaci datti, sannan kuma ai zamanin manzon Allah masallacin ba irin wannan ba ne. Oh, sai ka ta jin su shibohi da surutu kawai yana tashi. Ina fatan fahimta. To da duk da haka inda gane zuciyar ce akwai datti a ciki, shine da zai zo da sabon takalmi ba a taɓa sawa ba, yanzu aka bugo shi daga ina, daga kamfani, sai ya sa ya zo ta na magana datti. Akwai datti da sabon takalmi? To amma tun da zuciyar tana kyamar sunnan, imanin bai kai ɗauka ba, sai ta gani sai ga kai, to kuma me zai sa a shigo da masallaci takalmi? Me yasa kake so ka zama sabo kuma da mata? Annabi ne shi an ga sallah takalmi ce khalifu Yahuda wan nasara, ku saba wa Yahuda da nasara kun ga sallah takalmin ku, domin su ba sa yin sallah takalman su. Ina fatan fahimta. Haka manzon Allah ya karantar da mu, haka kuma shi din yake. Umar har in ya ga wani ya cire ma har duka yake ji sai na Umar akan me yasa baka sallah takalminka da kaza da kaza. Amma yanzu kaga da yawa mutane saboda an sa wannan kafe da kaza kaza, sai ka ji wata shuba ta ce wai ana sallah takalmi wai duk ruwa, to wani mahaukaci zai ɗebo takalmi yana ruwa ya rarraye ya shigo masallaci? Ina ka taɓa ganin an haka? A ina ka taɓa ganin wani ya ɗauko takalmi ya sawa yana zubar da ruwa da datti ya shigo masallaci? Ka taɓa gani? Ai ba sai ka hana musulmi zai haka zai wannan abun ba. Ina fatan fahimta. Ai manzon Allah ya ba da cikakken bayani da karara cewa in mutum ya zo zai shiga masallacin, ya kalli takalmin shi, a wani hali takalmin yake, Ya tsabtace don shiga masallacin. Ko ba annabi ya faɗa hadisin nan ba? To ko yanzu mutum ya tsabtace takalminsa, ya goge shi da ƙasa, ko ya wanke ma wankewa zai zama bid'a, amma ya goge da ƙasa, ya titirje, babu wata ƙazanta a cikin takalmin nasa, ya shigo ya sallah, sai ka ji waɗansu wanda imaninsu bai kai ɗauki wannan sunnan ba, sai sun ga jin haushi da jin damuwa, me yasa wannan ke sallah takalman nan? Har sai sun ga kallon shi wani mutum wani fanɗararre, bayan shi ne ya bi abin da annabi ya ce a yi. Shi kuma da yake kyamar abin, shi ne yake kyamar sunnan manzon Allah ɗin. Don sunnan manzon Allah sallah takalmi an da kai inda a ce hadisin bin Abbas ya cewa a kano sallallahu alaihi wasallam fina qala na'am, cewa manzon Allah yana sallah takalmin shi, ya ce eh, da wannan ne minal fi'il ma, ko da fi'il ne, aiki ne na manzon Allah, ya tabbata sunna. Ballantana akwai kauliya je ku ringa sallah takalmi. Ina fatan fahimci wannan abu. Zaka ji wai sai ga mace, to shikenan, wannan abun nan wai takalmi zai lalata. Duk kafet da suka da tunna takalma ne suka lalata su, suka sa musu datti. Tambaya nake, suka sa musu datti? To me sa musu datti? Takawa da ake yau da kullum, yau da kullum, ko menene. Yanzu da za mu masallacin nan sati ɗaya ya yi budu budu. Allah sa kun fahimci wannan abun. Su sunna manzala in ka kalle ta babu. Kuma yanzu na taɓa yin wani wa'azi, muna karatu a gidan masallacin Alhaji Dan Zakara a can Tudun Wada ne. Muna karatu Umdatul Ahkam, sai muka zo kan wannan hadisi din, wanda hadisi ne na Imam Bukhari da Muslim, muttafaqu alaihi. Da makaranta aka yi sharhin hadisin, wani irin cirkin waɗanda su zukatansu ba su iya amsan wannan umarni na manzon Allah ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Me ya faru? Sai yake cewa, to yanzu malam, yanzu masallatan da da masallatan yanzu, nace ni billahi lazi in gwal ne a nan annabi ya ce a taka da takalmi, na taka shi wallahi. Wallahi in gwal ne annabi ya ce a taka, zan taka shi. Ina fatan fahimta. To yanzu malam, yanzu kaza kaza, ah, mutum nan ina ƙoƙarin ganar da shi, ana ta a buga nan ya kawo wannan shubha din. Wannan duk maslak ne na yan bid'a. Ka san bid'a din, kace masa Allah ya daidaita a saman al'arshi, sai ce to yanzu da kace ya daidaita a saman al'arshi, kana nufin yanzu al'arshi ita ma tana ƙarfin ɗaukan Allah kenan? Yanzu kamar da ka zauna akan kujerar nan, haka Allah ya zauna? To yanzu sai fara baka misali. In ka ce Allah na sakwa zuwa saman duniya, sai ce to Allah ɗin waye bari a can? Sannan duniya ta sa tsakiya kenan. Zai itirada zaka irin wani abu. Ina fatan kun fahimci wani abu. Kan littafin Ibn Taymiyyah, I'tiradatul Misriya, littafin ya rubuta, da ya rubuta Fathul Hamawiyyatul Kubra, sai aka samu sindiki ya zauna cewa to in ka ce kaza da kaza kaza, ai kaza kaza, sai rubuta ya bashi amsa din. Haka duk sun aka kawo sunan manzo Allah, sai an samu sai sun kawo wannan, su juya nan, su murkuɗa nan, saboda mene? Su watsi da abin da sunan take kantarwa. A ƙarshe inda za a biya musu ko za a wai gari, to sunna sai dai a fakin ɗinta kenan. Ka kalla da kyau. Da haka duk ya gama kwana-kwanan shi dai, na ce dai sunna ta manzo Allah kenan. Allah dai tashi hukunci malam, takalmin shi mai tsada, ana tashi sallah, ina fatan fahimta, wallahi ya fita ne mu takalmin nan sama ko ƙasa bai ga takalmi ba malam. Ya duba, ya duba, ya duba, shi ba abin ya zo ya ba da labari ba. Ina fatan fahimta. Can ne da ƙarshe dai wani ya zo ce wai ba a ga takalmin wani ba. Mu ɗauka ne aka ce to kaga, in ka ce to kaga jama'a, da kai sunnan manzon Allah da baka samu kanka cikin wannan matsala ba. Yanzu yaushe kana sallah takalmi ɓarawo zai tsoke maka takalminka? Tsakani da Allah. Eh, yaushe zaka sa takalminka a gabanka? In ma ba za ka sallah takalmi, annabi ya ce mene? Ɗauka ka aje a tsakiyar ƙafafuwanka. To kuma wani irin ɓarawo ne zo har ne ɗaukan maka? Cikin mu nan ƙarshen ta ba wanda ba taɓa sata takalmi ba. Haka ne ko ba haka ba? Sai ka so ka samo takalminka na sallah kana gayu malam, ana shiga azhar wani ya ɗauke malam. To ita kuma sunnan manzo Allah daga cikin albarka shi tana maganin dukkan wannan matsaloli din. Wa in tutihu, Allah ce, tahtadu, wa ma ala rasuli illa al balagu al mubin. Ina fatan fahimci wannan abun. So duk abin da manzon Allah zo da shi malam, zallan alkhairi ne malam. Ko da ta ɓangaren wani abu kana ganin akwai matsala, Ko akwai sharri, kai ne kake kallon abun, amma tsabar abin da ya zo shi alkhairi ne. Shi yasa Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aikan manzon Allah ya zama rahama ne ga duniya gaba ɗaya. Yawa kuma ce wannan abun ko? Allah ka samu dace. To kun ga wannan mutumi yadda ya zo da wannan koke da waɗannan matsaloli, ce to ka je kai sadaka mana. Yace wallahi ba zai iya ba, bai da komai. To sai aka zo da mene? Aka zo da abinci. Faqala, sai annabi tasaddaq bi hadha. Annabi ya ce ka je wannan kuɗin ka je kai zakka, ka je kai sadaka da shi. Shi sa in akwai gwamnatoci na musulunci, na rantse muku da Allah, da a ce Najeriya tsarin musulunci ke gudanar da ita, a sa wani malami mujtahidi, mujtahidi, ƙwararren malami mai ƙarfi, mai basira, mai ƙwaƙwalwa irin ta su malam Albani, ina fatan fahimci wannan abin, a ce su ke jagorantar Najeriya, Allah duk waɗanda ake yi bashi da hawan jini ke kama, duk da an biya masu bashin su. Saboda a tsarin musulunci akwai irin wannan hukumomi na biyan bashi da matsaloli, magance kaza, magance kaza. To ka haɗa da irin wannan gwamnatoci wanda ba su baka wutar NEPA ba, sun ce kuma in ka sa sola ma sai ka biya. Eh, ba a baka wutar lantarki ba, ba a baka ruwan famfo ba, an cin ka haƙa rijiya ma ita ma sai ka biya. To ina amfanin wannan lamari? Amma ka duba irin gwamnatoci na musulunci, ka duba rahama irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka zo da koke, shi fa ya zo ne kawai wuta yake ganin zai tafi kawai. To amma tun da akwai manzon Allah, bari ya je kai kuka abun. Amma ka duba da manzon Allah ya fada shi ga wannan hali, fatawa ka cewa to akwai maganinta. Ƙunar da kake tsammani, to akwai yadda za a yi amma ka tsere mata, shine kayi kaza, kai kaza, ce duk bai da yanda za a yi. Ko manzon Allah bai zage shi ba, bai hantare shi ba, bai gaya mai bakar magana ba. Hasali ma kana ji ƙarshe sai ya ce manzon Allah, annabi ya ce je kai sadaka da wannan, sai ya ce a gairana, wasu wani gidan wanda ba mu ba, wasu ba mu ba zan kai wa sadakar. Annabi ce ba takadir magana yayin mana, ka je ka ciyar da wasu sadaka mana. Sai ya ce fa wallahi inna lajiya'u, ya ce wallahi mu ɗin nan yunwa muke ji a gidanmu a yanzu haka da kake ji ɗin nan, da ita matar da 'ya'yan duk babu abinci, malana shay'un, ba mu da kawai in ji shi, ba komai a gidan. Yanzu kawai fatawa na zo gare ka. To ka ji wani lamari malam. Shi sa wani suke cewa talauci ya hana su bin Allah. Na kan gwada mun yi magana a wajen nan. Tsakani da Allah, in ka ga talaucin da sahabbai suka shiga amma suka bi Allah, za ga yanzu gaskiya akwai rashin gaskiya a cikin maganar mutane, ko kuma akwai rashin sanin a kimar abin da suke akan shi, shine addinin musulunci da ilimin addini din. Yanzu na ran da nake muna karatu da mata, nace yanzu nan dukkan mu na ba wanda bai da set ɗin kaya guda biyar, ba wanda bai da kala kalan kaya sun kai guda biyar watakila. Haka ne ko ba haka ba? To a cikin mu za ka samu akwai mai 30, akwai mai 50, akwai mai wani ma haɗari. Amma cikin sabai ba a samu wanda sai dare yayi ba ke wanke kayan shi. Kuma suna nan suna mene? Suna koyan karatu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran manyan sahabbai. Idan dare yayi sai mutum ya je can wajen inda yake ya cire farjallan da yake ɗaurawa. Iyaka kwarjallan fa daga cibi ne zuwa ƙasan gwiwa. Sannan sai je wanke wanke, samu waje ya raɓe. In alfajir ya kusa, ya bushe bai bushe haka nan zai ɗauka ya ƙara ɗan ɗaurawa a zuwa a yi sallah da shi. Shine har annabi ya ba doka ce mata in aka yi ruku'u to kar ku ɗago sai maza sun gama ɗagowa daga ruku'u. In aka yi sujuda kar ku ɗago, dan wani tufar tashi ba za ta iya kare mai wannan abin ba ma. Amma sun fasa bin Allah? Ba su suka kawo mana addinin ba? Ha, to ta yanzu a ce ma tsakani da Allah ka dubi da kake ɗin nan, ka ce wai yanzu wai kai wai wallahi malam masara muna son zuwa karatun nan, wallahi tallahi abuwa masara ce babu. Ina fatan fahimta. To yaushe za a gama da matsalar masarar? Sai ka ji ka a kabari? Ina fatan fahimci wannan abu. Balantana da yawan wallahi Allah rahama mana asiri, in yau baka samu ba, za ka ga gobe mutum ya samu, in gobe ji bai samu ba, kwana na uku zai samu.
Su kuma ka je ka samu wani har ɗaura ciki yake saboda yunwa, ya sa dutse. Ba mun kanta da ku a Bukhari ne ko yadda har manzo Allah yana ɗaura dutse, Jabir ya gan shi ya ɗaura dutse saboda yunwa ba? Ya garzaya gida ce madan kina da kaza kaza, aka zo aka wannan abin da aka yi, aka samu abinci. To a cikin ka taɓa gashi da dutse a ciki ya ɗaura ya saboda yunwa kai faɗi. Amma da haka suka yi addinin ba su fasa ba. Mu kuma yanzu ɗan ƙanƙanin abin da suka ya ce maka ai wallahi ai malam tun da aka dawo karatu nan ne, ka san lokacin ana markaz muna zuwa, wai ba zai taso daga markaz ya zo gaskiya karatu ba. Ina fatan fahimta. Allah ji kan malam ha ba dai ya mutu, wani tije mai gyan rediyo yana shi har bai daina zuwa ba, kuma zai tako a ƙasa ɗin ya koma a ƙasa ɗin. Ina fatan fahimta. Ko kuma mutum ya ƙin gaskiya wai saboda wai shi duniya ta canza. Ɗazu ɗazu nake ta dariya, su Malam Abubakar ba san dariya nake binna can. Wani mutum ne an kawo tarka za a yi malam na cinikayya ne. To sai harka ta juya akwai kuma saɓala, misali gona ce za a siyar. Za a sai da gona, sai mai sai ce wallahi kuwa an fa kawo zurmi za a ciniki za a samu kuɗi sosai. Sai ce ai gidan taba za a yi, za su yi kamfani in za an ga tace fa ai kaza kaza. Ina fatan fahimta. To sai wani ya ce ka aiko magana ta lalace. Ina fatan fahimta. Shine wani ke cewa dan Allah kakka ɓata min ciniki, ba ruwanmu da abin da su yi. Ina fatan fahimta. Ba abin da su ne, ina wai in ganar da shi yana cewa a'a malam dan Allah haɗa mu da su kawai. Ba abuwan shi ba shi wallahi in ma me za su shi ne ya samu abin da zai kawai yara. Ina fatan fahimta. To yanzu talaucin bai kamata a ce ya sa sai ka ci haramun ba. Ina fatan fahimta. Ba sai ka ci haram ba, kamar da wani malami ya ba da fatwa cewa mutum tana jiwa ta je ta zina. Ba wani malami wani farfesan kama kama yayi wannan maganar ba. A to a cikin sahabbai ba a samu suka sha yunwa ba ne? Kwana nawa suke ba su ci abinci ba, suna fama da yau da kaza kaza, sun je sun yi zina? Ba zai sun yi zina ba. Haka suke haƙuri har Allah ya kawo fita. Allah da shi kyauta. To jama'a kuna fahimta ko? Sai ce wallahi inna lajiya'un, wallahi suka ce ya ce yunwa muke ji, malana shay'un, ya ce ba su da komai. Qala sai annabi ya ce to fa kuluhu, ku je ku ci wannan abincin a gidanku, babu komai. Ina fata an fahimta. Shine ya zo da kuka, ka duba yadda manzon Allah mai da kuma alkhairi ya koma gida da shi. Kaga madan tana can ta jira, tana jira ta ji cewa dokar da aka ba ta hau kanta ko ba ta hau kanta ba. Ƙone wadda ita aka ƙone ko shi kaɗai ya ƙone. Kawai sai ta ga buhuhuna na abinci na shigowa. Daga ina? Daga wajen manzon Allah. Kai! Sallallahu alaihi wasallama. Yasa annabi ke mutane kyauta ko ma daka kai kyauta, kyauta ta sa mutum ya fashe da kuka. Eh mana, ya baka ya ƙara maka, ya baka ya ƙara maka. Wani ake sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa mu wallahi mun yarda da shi 100%. Allah mun yarda da manzon Allah, alhamdulillah, muna godiya ga Allah bisa ni'ima, mun yarda da shi 100%. Sannan mun yarda da waɗannan salaf da kuke ji muna faɗa. Wayannan sahabban na manzon Allah kake kallo da tabi'ai. In mun ce tabi'ai a imma cikin su, mutanen kirki cikin su, da wannan wallahi mun yarda su 100%. Mun yarda abin da suke mu tashi akan shi wallahi. Mai da har mu mutu akan wannan, mun yarda su 100%. Ina fata ko mun ci wannan abun. Yawwa, saboda wanga komai ba sai alkhairi. Mala Albani yake cewa shi wato in baka gane ba shine ka ɗau ka in akuya in aka jawo ba tana dan tittirjewa ba, ya ce to a ɗauke ta daura kafafuwan hada da kan, ba sai inda aka yi ta ba. Yace to ya yadda manhajin salaf ya kai shi ko ina ne ma. Ina fatan fahimta. Da haka muna tutiya cewa mu ƴan salafiya ne. Man aqidan mu da manhajin mu shine salafiya, shine salaf, haka muke fata mutu. Ina fata mun fahimci wannan abu. Wannan kuma ita ce aqidar mu, ita ce manhajin mu. Kuma abin da aka kafa makarantar nan a kanta kenan, haka za a ci gaba da yi. Haka kuma za a ta yin wannan abun. Har Allah ba ma cikakken ilimi, har koyon ilimi muke game da manhaji da aqida ta salafiya din. Yawa kun fahimci wannan abun ko? Allah ka samu dace. Wa alaikum salam.
Na'am. Ya zo da gudu? Na'am. Na'am. Eh. Eh. Na'am. Na'am. Turƙa shi. To kun ji, kaga irin abin da Malam Abubakar Gumi ga mana kenan shine ku shiga. Kaga ga an samu gyara ta ɓangaren shi. Nakan ce jiya wani ya ce mu, malam, kana cewa malamai su ga siyasa. A ɗazu ne ba ga shirman Jamilu. Ya na ce eh, abin da ake nufi shine ba malamin da ya shagala da'awa da karantarwa ba. Ni yanzu in na shiga siyasa ai na ɓata, sai Allah ya kama ni ma. Don wannan katin ba zai yiwu ba. Da yanzu ana ta ana yawan campaign. Ko ba haka ba, a je a ga wani, a je a ga stakeholders, a kai ya sunan mutane masu ɗan masu zaɓen ƴan takara ɗin nan ma, delegate, a ga waye, a ga ta abin nan. Ai wannan cin amana ne ma. Amma akwai malaman da ba su shagala da irin wannan abin ba, ba su shahara da wannan abin, sai su yi wannan abin. Su ga to na ce to ai kuma za a ci mutuncin su, za a yi kaza kaza. Ce dama ci mutunci ba zai ga an ci mutuncin manzo Allah ba kuma wa'azi yayi ma ba. Ina fatan fahimci wannan abin. To tsayan tambaye ku, kasuwa da malamai suke zuwa shiga, ko su daina kasuwa? Tunda a kasuwa ma akwai cin amana, akwai cin riba, akwai ƙarya, akwai duka. Sai su fita saboda akwai wancan shigantakar. To sai su fasa yi aikin gwamnati tunda ana cin amana, ana cin kaza, ana cin haram. Sai su shiga, amma su shiga da tsakaninsu da Allah, su yi ƙoƙarin yin gyara. To ka iya cewa ai ga wani malam ma da ya shiga shi ma ya lalace, har da sata akwati. An samu wani abin a garin nan na Zaria. Malami ne ya je kuma da sata akwati, shi ma dan wata fati shi ma. To wannan ya isa ya hukunta sauran duka malaman? Bai sai hukunta su gaba ɗaya ba. Ai ko mutanen da kuma suna nan suna ƙoƙarin karewa da kamanta abin da ya kamata. Jama'a, kun fahimci wannan? Allah ka samu dace. Wannan hadisi da makaranta, kuna ji ko? Hadisi ne wanda ke fa'idojin suna da yawa. Hatta Malam Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ƙara rahimahullahu ta'ala, yana cewa a cikin zamanin su, zamanin suke ciki, akwai wasu cikin ɗalibai waɗanda suka fidda fa'idoji na wannan hadisi, fa'ida fa'ida na wannan hadisi sama da fa'ida guda 1001. Fa'ida ba 100 ba, guda 1001. Kaga hadisin Barira ana cewa fa'ida sama da ɗari nawa, malamai suna ta mamaki. To wannan kuma sai da aka fidda fa'ida 1000 har da guda ɗaya. To kaga ina za a karanto su, amma Allah bai kai hannun kan wannan littafin ba har yanzu. Allah samu dace. A cikin katin mun ga muna faɗin wasu fa'idoji ko? To akwai masail da muka ce za mu ɗan haska game da wannan hadisi da muka karanta yanzu. Al-mas'ala ta huɗu, ina ce mas'alatu rabi'a, shi malamin sharhi kenan. Fi aqwali ahli ilmi fi hukumi kaffarati man jama'a fi nahar ramadana. Game da maganan malamai game da hukuncin yin kafara ga wanda ya sadu da iyalansa a watan Ramadan. To me hukuncin wanda kuma ya sadu da ba da iyalansa ba? Kun fahimta? Yanzu wanda mai saduwa da iyali ne, ko ba haka ba? Wanda ya sadu ba iyali mafa, shi ma kafara na a kansa, da kuma ƙarin laifi na keta alfarmar mene watan Ramadan. Jama'a, kun fahimci abin ko? A taƙaice dai wannan tattaunawa mallam ya kawo ta, malamai sun tabbatar da wajibi ne ga mutum ya mene yayi kafara idan wannan abin ya faru da shi. To sai dai matsalar yanzu kamar aka sami irin wannan, ya za a yi? Bai da halin yi, kafara ta faɗa kan shi dindindin, ko kuma abin zai zama ala zimma, sanda ya samu dama zai yi? Wasu malamai suka ce ai wannan hadisi yana cewa kafara ta faɗa kan shi gaba ɗaya, musamman 'yan mazhabin Shafi'iyya da sauransu. Wasu suka ce a'a, tana nan a zimma a kansa, duk sanda ya samu dama to.
To zai wannan kafara din. Kuma wataƙila wannan ra'ayi ya zama ya fi zama daidai din, tunda a cikin hadisin manzon Allah bai kawo maganar cewa zai yi nan gaba ko ba zai yi nan gaba ba, amma dai temporary yanzu an samu mai mafita ta matsalar da ya faru ita. To amma kuma wannan kafara tana nan, in ka ce kuma ta faɗi gaba ɗaya, baka don dalili nasi akan cewa an faɗi, ta faɗi kafara ɗin, sai ya zama kenan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. In har Allah ya bashi dama a rayuwarsa, sai kamar da ake sha'ano na malamai suka ce kamar da sha'ani na bashi yake, kana nan bashi na kanka, in baka da, in ka samu to, in baka samu kuma Allah bai dora maka abin da baka iya ba. Maliki al-mas'alatu al-khamisa, sai mas'ala ta biyar, fi ikhtilafi ahli al-ilmi fi hukmi al-mujami'i nasiyar, game da sabanin malamai game da mutumin da ya sadu da matarsa da azumi amma ya manta ne. Haka zai yi ko ba zai yiwu ba? Zai yiwu. Wasu malamai suka ce kai, anya ba zai yiwu ba. Wasu suka ce kai, karfa abu da ƙofa fa, kai wani ya ta saduwa ba zai ce wallahi ya manta ne. Kun fahimta? Amma zancen gaskiya shine malamai suka ce qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala wa ammal mujami'u nasiyan fala yufdiru. Wanda ya manta ya sadu da iyalansa, ji Imamu Nawawi, azumin shi bai kare ba, wala kaffarata alaihi, babu kaffara a kansa. Hadha huwa sahihu min madhhabina, ya ce wannan ita ce ingantacciya daga cikin mazhabanmu. Wa bihi qala jumhurul ulama, ya ce mafi yawan malamai haka suka faɗa. Wali ashabi Malikin khilafun fi wujubi alaihi, amma ɗaliban Imam Malik suna da saɓani akan ya karye azumin shi ko bai karye ba. Jama'a, kuma ce wani abun ko? To gaskiyar magana, zance mafi nagarta game da ita wannan matsalar shi ma, saboda tattauna ce mai tsawo, ba zai mu kawo ta nan ba. Wanda in dai da gaske ne ya sa da iyalansa da mantuwa, sai daga baya ya tuna, to wannan mutum babu kafara akan shi, babu kafara ita ma akan wannan mata din, in dai da gaske ne. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. To ai shi na ga maka wasu tantama, to amma ana ala fardu wuqu'ihi shine wannan magana din. Na'am. Shine abin da malamai ya faɗa, shine ga maka malamai akwai suke tantamar, shi yasa suke ganin tab ba zai wannan sura ba ta iya faruwa ba. Kun mu ci abin ko? Yawwa. To wallahi alamu yadda malamai suka faɗa dai, in dai in ta faru, amma in kuma bata faru, to mewa shi din zai iya manta din, kuma ita kuma tana so, jahilci ko jahilci na da'a ga miji, kun fahimta, ko kuma buƙata ta sa ta shiru. Na iya haka na iya faruwa din. In ka ji malamai sun suranta maka irin matsala din, to insha Allah daga akwai ko dai ta ɗau faruwa ko kuma akwai inda za ta faru din ne. Eh, insha Allah ta'ala in dai ta faru to shikenan. Kamar mutumin da ya ci ya sha ya manta abinci, azumin shi na nan. Wannan shine abin da suka yi kiyasi akan shi. Allah sa mu dace. Mas'ala ta gaba ya ce fi ikhtilaf al-ilmi fi anwa'il kafara, sabanin malamai game da anwa'ul kafara. Asali kamar da muka ji manzon Allah abin da ya fara mai mene, cewa kana da baiwa da zaka yanta ko ya ce bai da shi. Kana da mene, abinci da zaka ci azumi kai, ko zaka ce zaka yi azumi wata 2. Sannan aka zo kan maganin cewa suka ce to tartibul kafara abin da ya kamata gudana akan shi kenan, daga wannan mataki zuwa wannan mataki. Idan mutum na da halin yi wannan, to shi abin da ya kamata ya fara kenan. Idan bai da shi, sai ya ɗauki wani. Shine ma nake cewa qala al-jami'u afallahu anhu qad tabayyana mimma sabaqa anna al-haqqa anna kaffaratal jima'i fi nahar Ramadan huwa al-madhkur fi hadith al-babi, cewa kafarar jima'i shine wanda akan fata a cikin wannan hadisi din. Wa huwa itqu raqaba, fa in lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'aini, fa in lam yajid fa idamu 60 miskinan. Wa amma ghairi dhalika min al-badanati aw ghairiha fala yujzi. Cewa ka ba da raƙuma a matsayin kafara, ce ba zai yi wannan, sai dai wannan kuɗin guda uku ɗin nan: ‘yantawa, azumi, sai ciyarwa. Allah samu dace. Sai almas'alatu thamina ya ce fi ikhtilafi ahli ilmi alam ra'ati hal alal mar'ati kafaratun am la. Game da sabanin malamai, Ita matar da ya manta ya jima'in da ita, ko kuma ba shi wanda ya auka mata din da rana tsaka, tunda matar ce wani lokacin ba ta iya cewa ba za ta hana ba, ko ba haka ba? Me yawa sai ya nuna mata fushin shi a lokacin ko wani abu. Yanzu ita wanda aka yi jima'in da ita, kaga annabi ma tambaya ba cewa to da yaddarta ita ta ziga, ita ta jawo, ba kaza da kaza ko. To wannan tarkul istifsal fi maqamil ihtimal yunazzalu manzilatul umum fil maqam. Ina fatan fahimta. Da haka yanzu wannan mata akwai kafara akan ta ko babu kafara akan ta? To zance mafi nagarta abin da yake nan shine ita ma babu kafara akan wannan mata din. Ina fatan fahimta. Shi din dai shine ke da kafara, saboda manzon Allah bai ce to ina matarka ba, ina kaza ina kaza, sai faɗi hukuncin mijin. Kun bance wani abun ko? To malamai suna da wata ka'ida, idan matsala ta zo gaban manzon Allah wadda take ɗauke da ƴaƴan tambayoyi, sai manzon Allah yana ganin amma bai ƴaƴan tambayoyi din ba, to ana ɗaukan hukuncin ya shafi wannan da duka iransa. Ina fatan fahimta. Da haka tunda manzon Allah bai ce akwai hukunci akan ta ba, bai tambayi wannan istifsar ɗin ba, to wannan hukunci ya shafi wannan mata da kuma dukkan wata mata da haka zai iya faruwa da ita. Malik ke cewa qala jami'u afallahu anhu. Malik ke cewa ma dhahaba ilayhi qailu bi adami wujubil kaffara al mar'a huwa al aqrab. Abinda wani suka ce babu kaffara akan wannan mata suka tafi akan shi, shine mafi kusa da daidai, li'annahu yadullu alaihi zahirul hadith, saboda zahirin hadisi yana nuni akan sa. Wa amma alqawlu bil wujubi, wani suka ce eh dole sai ta kafara, fa yahtaju ila dalili, yana buƙata na dalili da ya wajabta mata kafara. ولهذا قال في الفتح, saboda haka ne Ibn Hajar faɗa cikin Fathul Bari, wastudilla bi ifrad ar-rajul bidhalika ala anna al-kafara alayhi wahdahu duna al-mawdu'a, wa kadha qawli fil muraja'ati hal tastati'ina hal tastati wa hal tajidu, zuwa dai ƙarshen da malai kawo yayi tarjihin wannan magana, kuma ita ce mafi kusa da daidai insha Allah ta'ala. To za mu kwana nan, kuma wannan shine matsala ta ƙarshe da makaranta. Za mu ja burki sai in Allah kai mu bayan sallah, tunda karatu yanzu rana ita zai, ran Laraba zai zama ranar sallah kenan ko? Karatu ba za a yi satin sallah ba, sai dai wani sati mai zuwa kenan. Hutun dai wannan satin ne kawai ba za a karatu ba insha Allah. Amma in aka dawo sati na dawowa Laraba za a ɗora karatu in Allah ya yarda. Allah sa mu dace. Kun ga mu ba lokacin kaga malam Albani shi har ran sallah sa mana karatu yake. Ran sallah ka je ido ka dawo ka wuce makaranta. Don mun sha wannan. Allah ka samu dace. Yanzu kun kace mutane zo ran sallah, akwai wanda su zo ɗaya biyu ko sauran ko suna can suna faɗa da nama. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Misali, ɗakin shi ɗaya ne, sai matar shi sai ba kuwa, sai ta bar musu cikin shi kuma ya dawo sai ya sami da wannan baƙuwa. To shi akwai kafara a kan shi ko ya abin shi bai sani ba?
Wai da azumi?
Ba azumi ba.
Ba da azumi ba? To yanzu kaga wannan magana da ka kawo ta tabbatar da surar da kake nema ka ture. Malaman fiqh suna kawo wannan matsalar. Shine wato saduwa da mace na babin shubha. Shine yanzu ya zo gida ya je kwanta kawai, ashe wata ƙauma ta shi ko ƙauma ta shi, ita matar ta haƙura ta bar mata wadaka, shi ya je ya kwanta akan gadon da ita, sai ya lalibe ta kuma ya sa da ita. Kuma sun ce yana yin haka, kuma aka samu ɗa a haka. Duk ana samun irin wannan abun. Ina fata ka fahimci wannan abun. To shi abin da mallam yake tambaya, akwai kafara ko babu kafara? Babu kafara akan shi, kuskure ne aka yi. Ina fata an fahimta. Kuskure ne aka yi. Allah shi kyauta. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا بجنتك. Shi sa kun ga irin wannan ko malam, ku ringa ga matan ku, uwar daka no go area ce. Tsakani da Allah abin da ake yanzu, ƴan ƙananan ƴan matan nan, ƙananan matan nan zan ce da ake aure yanzu, kawai wai sai ga wata ta zo ta yi tsalle ta faɗa gadon mijinki ta kwanta, bari ita ma ta more, wata ma har sai ta yi bacci akan gadon mijinki. Wannan rashin hankali ne. Ina fata bai kamata haka ba.
Ba kuma tarbiyyar da muka samu a ken a nan ba kenan. Kai ma mai gida ka ringa sa ido, in ka ga wata tana shiga maka ɗaki, kaka yadda. Kuma akwai wani case da ake samu irin wannan abin shi ma. Wani lokacin yakan haifar da lesbianism a irin wannan abin. In kana ganin mace tana zuwa tana kwanciya a gadon matarka, a yanzu a wannan zamanin akwai abin tuhuma a cikin shi. Ko mu ci abin ba kafa ka ga wata ta kwanta ka ce ga ƴan suna lesbian, amma dai yana daga cikin abin da masana suka kawo inda ake gano alamominsa. Daga sun kawo abubuwa da yawa sama da siffofi, wasu alamomi sama da 25 waɗanda ake iya gane wannan lesbian ce. Daga ciki har da irin wannan abun. Ka zo ka same su akan gadonka suna fira, to akwai matsala. Da haka sai an ga kulawa mazaje. Allah ka tsare mu, ka tsare mana zuri'a. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.